Bindigogi, hatta waɗanda suka harbi malam su na musamman ne, zaɓarsu aka yi, aikinsu su harbi malam ne, ƙwararru ne, an ba su training, bindigoginsu na musamman ne. Bayan su jami'an tsaro na sojoji sun dira kan 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki a Husainiya kenan. So bayan sun zo, duk da sun yi iƙirarin cewa an tare musu hanya, wanda kuma lallai wannan ƙarya ne, ba magana tare hanya ba ne ba. Sun zo ne dama sun shirya da nufin su zo su yi wannan mummunan kisa na ta'addanci da suka yi. To bayan sun kashe dubban 'yan uwa a ita Husainiya, to ko in ce bayan sun shaharantar da ɗaruruwan 'yan uwa a Husainiya, to ba sai ba su tsaya nan ba. Sai ba su tsaya nan ba, sai suka wuce Gyallesu gidan su Sayyid Hafizahullah. To yanzu misali ko wannan in muka kalla sai mu ɗauka 'yan tare musu hanya akai. 'Yan uwa da suke Husainiya misali mu ɗauka tare musu hanya akai, 'yan uwa da suke Husainiya ai su ne sun tare musu hanya. To kuma waɗanda suke a gidan su Sayyid Hafizahullah, kun gani su kenan ba su yi musu komai ba. Idan sun ce wannan wanda suke Husainiya sun masu laifin tare hanya, to wancan da suke gidan Sayyid Hafizahullah da suka tadda su suka karkashe, wanda har a kisan yayi isa ga su Sayyid, to kun ga kenan wannan kaɗai ya ishe mu hujja cewa lallai dama sun shirya ne takamaimai, sun yi takakkiya ne da nufin su zo su aikata wannan mummunan kisa na ta'addanci da suka aikata. Bayan sun shaharantar da 'yan uwa a Husainiya, sun isa gidan su Sayyid Hafizahullah. Yayin da suka zo suka samu 'yan uwa raunana, wanda daga mai Ƙur'ani sai mai carbi a hannunsa, mai karatu na yi, mai salati yana yi, mai lazumi na yi, kowa da ibadar da ake yi a wannan wurin. Suka zo suka fara shirye-shiryen yaƙi. Yayin da har kwamandan su ya fito, an gan shi a bidiyo, an gani a bidiyo yana nuna musu yadda ka san me za a irin yaƙin nan na ƙasa da ƙasa, irin yana nuna musu irin salo da za a yi. Wasu sukan kwanta ƙasa, wasu sukan laɓe jikin bishiya. Yadda ka san waɗannan da suka zo su kashe su ma suna da manyan makamai a hannunsu. Alhalin kuwa 'yan uwa almajiran Malam Hafizahullah daga mai carbi sai mai Alƙur'ani. To a haka suka zo suka fara harbin 'yan uwa, 'yan uwa suna kabbarori, suna kiran Allah, ba su fasa ba. Suka ci gaba da yi tun suna bakin ƙofa, in wani ya fito su harbe, har ta kai suka fara dannawa gidansu Sayyid Hafizahullah. Yayin da sun shaharantar da mutane da dama, sun shaharantar da mutane da dama. Daga cikin mutanen da suka shaharantar kuwa akwai ababen tausayi, akwai ƙananun yara waɗanda ba su san komai ba, wanda an zo an shaharantar da su, an masu kisa na wulaƙanci, kisa na gilla, kisa na gilla. An ce akwai wata mata mai goyo, bayan sun harbe ita wannan mata, sai yaronta ya zo yana daddaɓa ta yana kiran mama mama. To a haka aka samu wani soja ya harbe wannan yaron, shi ma ya harbe wannan yaron. Idan su manya iyaye sun yi laifi, shin shi wannan yaron me yayi? Ko da yake dama sunna ce take maimaita kanta, domin kuwa irin wannan ta faru a filin Karbala, yayin da Yazidu la'anatullahi alaihi ya turo rundunarsa suka tsare Imam Hussein alaihi salam. An kashe hatta yara ƙanana ba a bar su ba, wanda akwai jaririn Imam Hussein alaihi salam, Abdullahi Radi, wanda yana halin ƙishi na ruwa. Sai mahaifiyarsa ta miƙo ma Imam Hussein alaihi salam shi, ta ce idan mu ba za su ba mu ba, to ka roƙan mu wannan yaron ruwa. Haka kuwa aka yi. Imam Hussein alaihi salam ya karɓi wannan yaro, ya ce idan mu mun yi muku laifi ba za ku ba mu ruwa mu sha, to wannan yaron fa laifin me ya yi muku? Ku ba shi ruwa ya sha. Nan take kuwa a kwamandan su ya yi umarni ga la'anannen Allah Harmala cewa ya shayar da shi da tsinin kibiya. Nan take ya cillo kibiya ta zo ta sauka a wuyan wannan jariri. To kun ga irin wannan sunnar za mu iya cewa ita ce ta maimaitu a wurin wannan yaro. Bayan nan sun yi abubuwa dai da dama.
Sun yi abubuwa da dama. Akwai Gwaggo Fatima wadda sun rufe ta a ɗaki, suka rufe ta a ɗaki, suka cinna ma ɗakin wuta, ta ci ta cinye a cikin wannan ɗaki. Sannan suka shiga, bayan sun karkashe 'yan uwa da yawa, suka shiga inda su Sayyid Hafizahullah suke, suka kashe masa 'ya'ya guda uku, sannan suka harbi matarsa, shi ma kuma suka dira a kansa, suka yi masa ruwan wuta, wanda an harbi malam da bindigogi. Hatta waɗanda suka harbi malam su na musamman ne, zaɓarsu aka yi, aikinsu su harbi malam ne, ƙwararru ne, an ba su training, bindigoginsu na musamman ne. Sannan kuma me harsasan da ke ciki an ɗura musu guba. Suka yi lugudan wuta kan Sayyid Hafizahullah, ba ji ba gani suka harbi malam, wanda an gani hotuna daban-daban bayan sun harbi malam, ga malam cikin jini, sun jawo malam a ƙasa, sun ja malam, wanda a lokacin suna tunanin cewa sun gama da malam ne, suna tunanin sun gama da malam ne, sun shafa tarihinsa. Bayan kwana 5, cikin ikon Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dawo da su malam domin su ci gaba da aikin da suke yi. Wannan ma sunna ce, za mu iya cewa sunna ce ta annabawa, sunna ce ta annabawa. Domin kuwa Annabi Nuhu alaihi salam an sha a lokacin mutanen lokacinsa su zo su gama da shi, su bige, su tabbatar da cewa yanzu sun kashe, bai da rai, su je su yar. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taro kayansa, ya dawo ya ci gaba da kira. To ɗan takaitaccen abin da zan iya cewa kenan dangane da abin da ya shafi wannan ita waƙiyar, wadda lallai ba za ka iya samun mutum ɗaya wanda zai zauna ya kawo maka labarin wannan waƙiya tun daga farko har ƙarshe ba, sai dai kowa ya san can ɓangaren, wancan ya san can ɓangaren. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mana bisa wannan zalunci, ya mana maganin zalunci da azzalumai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.